Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakayyar Allah Ne na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
Sun amsa, amma Imran bai bi likitan ba, ya fara zuwa ya ga lafiyar matar shi. Lokacin da suka shiga ɗakin da Ruƙayya take, ruwa suka ga an ɗaura mata. Sai shiga yake yi cikin jikinta. Tana kwance lamo, tana ganin su sai kuma ta fara hawaye. Umman Imran ta ƙarasa kusa da ita sannan ta ce, "Ki yi haƙuri Ruƙayya, za ki samu sauƙi, kin ji?" Kai ta ɗaga mata kawai ta mai da kallonta gurin abbanta. Matsowa ya dab da ita sannan ya kama hannunta yana yi mata addu'a. Umman Imran ta kalli ɗan nata sannan ta ce, "Imran, ka manta likita yana kiranka? Maza je ka ka ji me yake faruwa." Babu musu Imran ya je ofis ɗin dakta. Ƙara gaisawa suka yi sannan dakta ya miƙa wa Imran hannu tare da cewa, "Congratulations abokina, matarka na ɗauke da juna biyu kimanin wata 3." Wani irin zabura Imran ya yi sannan ya ce wa dakta, "Dakta, kana nufin matata tana da cikin haihuwa?" Dakta murmushi ya sannan ya ƙara cewa, "Ai duk ciki na haihuwa ne, kai dai Allah ya sauke ta lafiya." Imran murna a gurin shi babu misaltuwa, ya rasa me zai ba wa dakta goron albishir. Godiya yake ta yi wa dakta ɗin, kallon shi dakta ya sannan ya ce, "Ba wai murna kaɗai ba, a gaskiya matarka tana buƙatar hutu sosai domin cikin da yake jikinta ya zo mata da laulayi mai tsanani. Yanzu haka tana buƙatar jini saboda ba ta da wadataccen jini a jikinta. Amma ba dole ne sai an ƙara mata jini ba, akwai magunguna na ƙarin jini da kuma abincin da za ta dinga ci wanda zai taimaka wajen dawowar jinin nata kamar yadda ya kamata. Sannan abu na biyu, dole za ta daina wasu aikace-aikacen har sai cikin ya yi ƙwari, kamar wata 3 zuwa 4. Sannan za ku zauna nan da kwana 3 saboda akwai allurar da za a dinga zuba mata cikin ruwan da za a dinga ƙara mata. Allah ya ƙara lafiya." Imran ya yi wa dakta godiya sosai sannan ya dawo gurin da su Abba Ruƙayya suke. Yana fitowa ga baki ɗaya bin shi suka yi da kallo, kowa na son tambayar shi. Mama Hauwa ta yi ta ce, "Imran, ya na ga jikinka ya sanyi, ko dai wani abu ne?" Girgiza kai ya sannan daga bisani ya ce, "A'a, normal mama, babu wata damuwa, kar ku damu." Umman shi ta kalle shi cikin rashin fuskanta sannan ta ce, "Haba Imran, me za ka ɓoye mana? Ni fa mahaifiyarka ce, su kuma iyayenta ne, sai kuma ƙannenka, mu fa ba mahaukata ba ne ba. Tun da likita ya ce ka je, dole na san akan cutar da ke damun Ruƙayya ne, kuma dukkaninmu lalurar ta ce ta kawo mu." Imran ya sunkuyar da kai cikin in'ina sannan ya ce, Dama cewa ya yi wai tana da ciki. Duka gurin ya kaure da murna tare da addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Shi kuwa Abba Ruƙayya dan farin ciki sai da ya je yi wa dakta kyauta ta musamman. Yau kwanansu 3 a asibitin, Ruƙayya ta ji ƙarfin jikinta, sai dai abubuwan da ba za a rasa ba. Dama dakta ya ce kwana 3 za su yi sannan a sallame ta. Wajen ƙarfe 12 rana aka yi discharging nasu. Abba Ruƙayya da kanshi ya zo ya ɗauke su domin Imran a asibitin yake kwana. Umma ta kore shi har ta gaji. An gama kwashe kayayyakin sannan su Ruƙayya suka fito, ba su ƙarasa gurin mota ba. Dukkaninsu suka ji ana cewa, "Ruƙayya, Ruƙayya, Ruƙayya." Jin yanayin kiran ya sa dukkaninsu suka juyo. Wani matashin saurayi suka gani yana ta kiranta. Ƙarasowa ya inda suke sannan ya gaida su, dukkaninsu babu wanda ya san shi. Abba Ruƙayya ne ya ce, "Yaro, lafiya ko kake ƙwalla wa matar aure irin wannan kiran?" Yaron ya fara ba su haƙuri sannan ya ce, "Wallahi ban san matar aure ba ce. Dama wata mata ce a kusa-kusa da gadonmu, a kusa-kusa da gadon wacce muke jinya ta ce na kirawo mata Ruƙayya a cikinku." Dukkaninsu jikinsu ya sanyi, Abba ya juyo da kai. Ya kai dubansa inda Ruƙayya take sannan ya ce, "Ruƙayya, kin san wata mara lafiya a nan asibitin?" "A'a," ta ba shi amsa a taƙaice. Umman Imran ce ta ce, "Ai Alhaji, ina ga wadda ta santa ce take kiranta, don haka mu je mu ga wace." Babu musu suka juya suka bi bayan matashin sannan a hankali ya kawo su wani ɗaki. Nuna musu wata mata ya sannan ya ce, "Ga ta nan, ita ce ta ce na kirawo Ruƙayya." Yana faɗa ya koma gurin wacce yake jinya, a hankali suka ƙarasa gurin matar. Suna zuwa Abba ya gane ta duk da irin ramar da ta yi, gashi ta yi baƙi. Wasu ƙuraje sun fiffito mata, bai hana ya shaida ta ba. Jikin shi ya sanyi, bai taɓa tunanin haka Sailuba ta dawo ba. Har a lokacin Ruƙayya bata gane ta ba sai da ta fara magana cikin kuka tana cewa, "Alhaji, ka yafe min, na cutar da kai sannan na cutar da Ruƙayya.
Haƙƙinku ba zai taɓa bari na samu rahamar Allah ba. Alhaji, na yi fasikanci da aurenka wanda a nan na ɗauki wannan ciwo, wanda ba shi da magani. Na azabtar da marainiyar Allah tun tana watanni, sannan na raba ka da danginka. Na san ni mai laifi ce a gurin Allah da kuma ku, amma ina neman gafararku ko na samu sassauci a cikin azabar da Allah zai yi min. Na laifukan da na aikata a doron ƙasa. Ni ce zina, ni ce kawalci, ni ce shirka, ni ce hassada, ni ce gulma, ni ce munafurci. Ni kaina na san babu yadda Allah zai karɓe ni da wannan ƙazantar tawa. Domin duk wani laifi da Allah baya so, na maida shi suturar jikina. Babu haufi a kaina, na san ni ‘yar wuta. Tuni Rukayya ta katse ta da cewa ba anti, ki sani baki da wuta sannan baki da aljanna. Shi Ubangiji mai rangwame ne, mai afuwa ne. Yana yafe wa bayinsa laifukan da suka aikata mishi idan har sun nemi gafara wajen yawaita istighfari. Na san lallai wannan abubuwan da kika lissafo manyan zunubai ne, dukkan mutum yana iya yi wa kansa hisabi akan abubuwan da ya aikata, na alheri ko na sharri. Amma ni na yafe miki, sai ki ta istighfari domin Allah mai yafiya ne. Tana kaiwa nan ta share hawayenta sannan ta juya gurin abbanta. Durƙusawa ta yi babu shiri ta tayar da ita tana tambayar ta. Ya tsuguna cikin kuka ta ce, Abba, na san Anti Sailuba mai laifi ce a gurinka. Amma komai na rayuwa haƙuri ake yi da shi, duk da baƙanta maka zuciya da ta cikin zamanku. Ina neman mata gafara daga gurinka, ka yi haƙuri ka yafe mata ba don komai ba. Sai don Allah yana son mai haƙuri kuma yana son mutumin da ya kasance mai yafiya. Idan ka yafe mata laifukan da ta yi maka, babu mamaki kai ma Allah ya duba laifukan da ka yi mishi sai ya yafe maka. Yanzu Anti Sailuba ta yi nadama Abba, tunda haka take neman afuwa akan abin da ta yi mana. Rukayya na kai aya a maganar ta Abba ya ce, Sailuba, na yafe miki, Allah ya yafe mu gabaki ɗaya. A cikin zaman da muka yi, idan akwai abin da muka yi miki, ki yafe mana domin mun kasance ajizai. Babu haufi a kanmu da ba za mu iya saɓa miki ba. Cikin kuka ta fara cewa, wallahi babu abin da kuka yi min na sharri sai dai alheri. Sanadin cutar da take jikina ‘ya'yana duk sun guje ni, yanzu haka babu wanda yake jinyata. Duk da na san kwanakina sun kusa ƙarewa a yadda nake ji a jikina. Kuma ba komai ne ya jawo min hakan ba illa cin amanar aure da na yi. Rukayya, ki riƙe aure da daraja, ko da mijinki na cutar da ke, ki yi haƙuri. Ki tashi ki faɗa wa Allah, boka ko malam ba za su yi mana abin da Allah bai yi mana ba. A nan suka sha kukansu sannan Abba ya ɗauko 10,000 ya bata ya ce insha Allahu zai kuma dawowa. Imran shi ma kuɗi ya dunƙule ya bata sannan suka tafi. Tunda suka tafi banda kuka babu abin da take, nadama ta shige ta sosai sai istighfari kawai take yi. Wata mace ce ta matso kusa da ita sannan ta ce, baiwar Allah, ki gode wa Allah da ya haɗa ki da waɗanda kika cutar har kika ba su haƙuri. Ni da kike gani babu irin aikin ɓarnar da ban yi ba na sannan mutanen da na zalunta ban san inda zan gansu ba, wasunsu da dama sun riga mu gidan gaskiya. A lokacin kaina yana hayaƙi ba zan iya neman gafara ba. Gashi yanzu neman su nake ido rufe amma sun yi min nisa. Shi yasa a koda yaushe ka nemi gafarar waɗanda ka cutar a rayuwarka. Sabida Allah baya yafe haƙƙin wani. Wani tsakanin shi da kai domin shi mai gafara ne. Ba zan manta irin auren da na kashe ba a rayuwata. Tun ina budurwa nake saka samari na su saki matansu, ni kuma na yi musu alƙawarin zan aure su. Yanzu maganar da nake miki ban taɓa aure ba. Yanzu kusan shekaru na 49 gashi ta sanadin biye-biyen da nake yi na gamu da wannan mummunar cutar mai wuyar sha'ani. Haka suka yi ta jajanta wa juna har suka gaji da magana, ba don zantukan sun ƙare ba. Rukayya ita ma tunda suka shiga mota take kuka na tausayawa Anti Sailuba halin da take ciki. Daga abbanta ya ga ta damu sai ya yi mata alƙawarin zai dinga zuwa duba ta, sannan ya yi mata alƙawarin zai ci gaba da ɗaukar nauyinta dangane da magunguna, abinci da dai sauransu. Washe gari ya sa Abba aka dafa abinci domin ya kai mata asibiti, tare suka tafi da Mama Hauwa. Ko da suka je ɗakin da Anti Sailuba take ba su ganta a gadon ba. Tambayar mutanen ɗakin suka yi ina wadda take kwanciya gadon. Wata mata ta ce, Allah sarki, ai wannan matar jiya wajen ƙarfe 1 dare Allah ya yi mata rasuwa. Mama Hauwa da Abba Salati kawai suke. Abba cikin jimami ya ƙara tambayar matar, to yanzu ina gawar take? Matar da ba shi amsa da i, saboda ba ta da dangi ya sa ma'aikatan suka yanke shawarar a sa ta a mutuwa da ƙila wani ya zo neman ta. Abba jikin shi ya sanyi, da ƙyar yake jan ƙafar shi ya je gurin ma'aikata. Suka gama komai, ya biya duk kuɗin da ake biya, sannan ya biya kuɗin ambulance.
Shi kuma ya shige cikin motar shi ya ce motar ta bi shi a baya. Farko gidan tsohon mijinta ya fara kai gawa saboda tana da 'ya'ya a gidan. Amma irin cin kashin da aka yi mishi bai ji daɗi ba. Hatta yaran babu wanda ya kukan mutuwarta. Haka ya ƙara tafiya gidan babbar 'yarta. Nan ma ba su samu tarbar kirki ba. Daga nan mai tuƙa motar ambulance ya ce wa Abba, "Alhaji, ni dai ina ganin ka zo mu koma asibiti. Akwai matan da suke yin wankan gawa idan macen da ba ta da gata ta mutu, amma fa ana biyan su." Babu musu ya yarda da shawarar domin yanzu shi ba muharraminta ba ne. Da ai ya yi mata wankan. Hakan ya je ya biya aka yi mata wanka, sannan wasu tsirarin mata suka sallace ta. Sannan wasu tsirarin mutane suka sallace ta. Abba Ruƙayya shi ya sa kanta a kabari sannan ya mata addu'a. Ya koma gida, dama tun a asibiti ya sanar wa Mama Hauwa. Ya samo wa Hauwa Napep ya ce ta tafi gida zai dawo. Sai da ya koma gida ya bata duk labarin abin da ya faru. Mama Hauwa ta yi kuka sosai. Sannan ta ce wa Abba, lallai wannan hukuncin Allah ne. Domin abin da ka shuka shi za ka girba, domin yanzu rayuwar wasu matan a wannan zamanin kenan. Tabbas ya tabbata sakayyar Allah ne. Allah ya ji ƙanta. Abba ya amsa da amin, haka suka kwana babu walwala. Rukayya tana shan wahalar cikin sosai, ta rame ta yi baƙi, idan ka ganta sai ka tausaya mata, amma yanzu da cikin ya girma ya kai wata 5 shi kenan ta nemi laulayin ta rasa. Sai dai abin da ba a rasa ba domin da jini sai godiya.
Cikin Ruƙayya wata 7, Mama Hauwa ta haifi yaranta guda biyu, mace da namiji. Murna gurin Ruƙayya ba ta misaltuwa, haka 'yan uwa da abokan arziki sun yi farin ciki sosai. Dama Abban Ruƙayya ya ɗauko baban shi da Baba Maimuna daga ƙauye. Ya siya musu gida kusa da shi. Ranar suna yara suka ci sunan Baba Maimuna da Malam Ɗahiru. Ana kiransu da Ummul Khair da Abul Khair. Sai da Ruƙayya ta yi wa ƙannenta akwati guda na kaya, kusan kullum sai ta zo ganin su. Ji take yi kamar ta ɗauke su, kuma duka yaran kamar su da ta Ruƙayya kamar an tsaga kara. Duk da Ruƙayya ba ta kama da babanta, da mamanta take kama. Cikin Ruƙayya ya isa haihuwa, Mama Hauwa da kanta ta nemi Imran ya dawo da ita gida saboda cikin ya isa haihuwa. Ga shi ya yi nauyi kamar ba na fari ba. An yi magana da kwana 2 ya kawo ta haihuwa, a daren suka tafi asibiti haihuwa ta zo. Gurin asuba Ruƙayya ta haifi ‘yarta kyakkyawa. Likitan ya ce gaskiya akwai wani bebin, ai kuwa kafin ƙarfe 7 ta ƙara haihuwar yara biyu. Su ma duka mata. A taƙaice 'yan uku Ruƙayya ta haifa masu kama da Imran, sai dai Hassanar ita ke kama da Ruƙayya. Tun a asibiti mutane ke ta tururuwar zuwa ganin 'yan uku. Da suka koma gida mutane ba a magana, ranar suna aka saka wa Hassana Aisha, sunan Umman Imran. Ruƙayya Usaina, sunan Umman Ruƙayya. Gambo wato Hauwa'u, sunan Mama Hauwa. Yara sun zo da goshi domin su Ruƙayya sun samu alheri ba kaɗan ba. Bayan ta yi 40 ta koma gidanta, dole aka samo mata mai kula da yaran. Ɗaya daga danginta, ɗaya kuma daga dangin Imran. Haka rayuwar ta kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Yanzu Imran Allah ya ƙara yassare mishi, samun shi ya fi na da. Shi ma kuma yana kyautata wa iyalan shi, sannan yaran da suka ɗauko an saka su a makarantu masu kyau da tsada. Hassana da Usaina ƙannen Imran su ma sun yi aure, kowa na cikin rufin asiri. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Sakayyar Allah Ne. Da fatan za mu ɗauki darussan da suke cikin wannan labari.